Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samu yabo daga 'yar adawa bisa ayyukan ci gaba da ta ce ya kawo wa yankinta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Daga cikin mata 'yan siyasan adawa a Kano, Badariya Garko ta bayyana ra'ayinta kan salon mulkin gwamna Abba Kabir Yusuf a jihar. Duk da cewa 'yar jam'iyyar hamayya ta APC ce, Badariya ta kwararo yabo ga yadda gwamna Abba Kabir Yusuf, inda ta ce yana kawo musu ayyukan ci gaba. A wani sako da ta wallafa a shafinta na Facebook, Badariya wacce ta bayyana cewa yankinta na Garko na jihar Kano ya jima rabonsa da jagoran irin Abba Kabir Yusuf. A sakonta, Badariya Garko ta bayyana cewa tun daga shekarar 1999 zuwa yau a samu gwamna da ya yi abin da Abba Kabir Yusuf ya yi ba. Ta wallafa cewa wallahi daga shekarar ta 1999 zuwa yau ba kasafai ake ganin gwamna ko mataimaki a karamar hukumar Garko da ya yi irin aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ba. Badariya ta kara jero wasu daga cikin ayyukan mai girma gwamnan, inda ta ce jama'a sun yaba matuka da yadda gwamna ya gyara asibitin Garko, ya shimfiɗa hanyoyi, ya gyara kasuwa da makarantu. Wasu daga cikin mazaunan garin sun bayyana cewa abubuwa da gwamnan ya yi sun kawo sauyi mai ma'ana kuma sun kawo albarka a rayuwar al'umma. Wasu daga cikin masu bibiyar 'yan siyasar a Facebook sun yi sharhi kan saƙon da ta wallafa na yabon gwamnan. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.